Ba za mu manta ranar ɗaukar fansa ba. Ya shahidi, ba mu manta Sai kun gwammace uwarku ba ta haifo ku ba.
ba.
Ya shahidi, ba mu manta Ya Ahmad, ya Ahmad, mu ba mu manta ba.
ba. Ya Ahmad.
Ya shahidi, ba mu manta. Ranar haihuwar ka ba za mu manta ba.
Ya Ahmad.
Ya shahidi,
ba mu manta ba.
Rayuwa tsabtatacciya ba za mu manta ba.
Ya Ahmad.
Ya shahidi,
ba mu manta ba.
Waye sayyid ya bai tuta ba kai ne ba?
Ya Ahmad.
Ya shahidi, ba mu manta. Ya Ahmad, ya shahidi, ba mu manta ba.
Ya Ahmad, ya shahidi, ba mu manta ba.
Ya Ahmad, ya shahidi, ba mu manta ba.
Ya Ahmad, ya shahidi, ba mu manta.
Sida Ahmad zanya ba shugaba, jarumi cikin shuhada shugaba. Sida Ahmad zanya shugaba, jarumi cikin shuhada shugaba. Dubi Abuja kai nazari, Rijalu masu fitar kwari, Ahmad ke riƙe kwarin, irjalu ne kifiyar a gaba.
Shugaba. Shugaba.
Sida Ahmad zan shugaba, jarumi cikin shuhada shugaba.
Yaba.
Sida Ahmad jarumi, bai ƙaunar azalumi.
Shugaba. Shugaba.
Kasidi ya
Suna so su kawo rarraba ne cikin musulmi. Da aka zo aka tattauna, aka tattauna, sai aka ce da Ali, "Ali, kai mun san kai ka fi dacewa. Mun san dama ko ma bayan Annabi ya wafati, kafin ya wafati ya ce kai ne halifansa, amma dai wani dalili ya sa ba mu zaɓe ka ba. Sannan kuma lokacin bayan a sai da na Abubakar ma kai ka fi cancanta, amma dai wani dalili ya sa ba kai aka bawa ba. To yanzu za mu baka, shikenan, mun ji, za mu baka, za mu zaɓe ka, za mu yarda da kai. Amma ka yarda za ka yi biyayya ga Allah Ta'ala?" Yace, "Dama wannan shi nake bi." "To ka yarda za ka yi biyayya ga sunnar Muhammadu Rasulullahi?" Yace, "Dama ita nake bi ai." "To ka yarda za ka yi biyayya ga sunnar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar?" Sai ce, "A'a." Akwai bambanci tsakanin sunnar su, biyayya gare su, da kuma biyayya ga Allah da manzon Allah. Idan dai sunnar su ita ce sunnar Allah da manzon Allah, nace zan ba Allah da manzon Allah. In kuma wani abu ne daban nasu? Yace, "A'a, ni mabiyan Allah da manzon Allah ne." Sai suka ce, "Kayi wa manya rashin kunya." Sai aka dubi Sayyidina Usman, aka ce, "Kai yaya, ka yadda za ka bi kowa da kowa?" Ce, "Na yadda, na yadda, ba matsala, zan bi su." Aka ce, "To kai ne halifan Annabi." Sai suka nada shi. Imam Ali ya yi tawaye? Bai tawaye ba. Sai ce, "Mu je zuwa," saboda manzon Allah ya gaya masa za su dawo ne. Haka aka ci gaba da tafiya, wato ainihin har lokacin da mutane suka yi bore, suka kashe Sayyidina Usman, suka kashe shi a cikin gidansa. La haula wala quwwata illa billah. Fitina farko da ta fara faruwa a cikin musulunci kenan. Aka kashe. Ku yi abin da za ku yi. Suka ce, "Ai wallahi sai ka yi, ba za mu yadda ba, so kake mu halaka? To da can ba kun zaɓi halakar ba." Daga nan sai Imamu Ali ce, "To zan karɓa, amma sai dai mu je masallacin Annabi." Aka tafi masallacin Annabi. Ya ce, "Abu layi, duk wanda ya ji Annabi ya ce, ce da Annabi ya taɓa faɗa ya ce ni halifansa ne, to sai ya zo ya faɗa a bainar jama'a, dama ni halifan Annabi ne, ki aka yi, to sannan zan yarda in karɓi shugabancin ku." Haka suka bi layi suka dinka bayani. Wannan ya ce, "Ni ma ina nan a filin Gadir Hummin, Annabi ya ɗaga hannunka ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu. Ina nan sanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayan nan ta sauka cewa wato ainihin wa man yatawalla Allah wa rasuluhu wallazina amanu, kai ne Ali." Wannan ya zo ya ce, aka dinka zuwa ana ba da shaida. Ya ce, "Duk kun ba da shaida?" Suka ce, To na yarda, yanzu zan bi ku, na yarda da zan jagoranci ku." Amma Ali dan Abi Talib yana fara jagoranci, sai suka dinka yin tawaye, sai waɗannan su balle, sai waɗancan su balle, sai waɗancan su koma su yi nasu daban. Sai haka suka dinka wa Imamu Ali dan Abi Talib. Waɗanda suka fara wa Ali dan Abi Talib tawaye, Ita ce uwar muminai da magoya bayanta suka taru, suka yi ƙungiya, suka tattara makamai. An ce ita uwar muminai an zo an bata labari, dama ta sha faɗa, tana yi wa mutane kuɗuba, tana cewa ku kashe Usman saboda ya kafirta. Wanda yake karatu ya je duba zai ga wannan magana. Tana cewa ku kashe Usman saboda ya kafirta, haka take cewa. To sai aka zo aka ce mata albashirin ki uwar muminai, ta ce goro. Aka ce an kashe Usman, ta ce alhamdulillah. Sai ta shi zuru shukuri da ta ɗago ta ce masha Allah, mun gode Allah, mun rabu da kaya. Sai ta ce to kuma waye aka naɗa yanzu? Aka ce wai sun zaɓi Ali, shine wai zai zama shugaba. Ta ce Ali? Aka ce eh. Sai ta ɗora hannu aka ta ce wai yau Allah ya kashe mana Usman ɗinmu, wallahi ba za mu yadda ba, ya kashe mana Usman ɗinmu. Lokaci guda ta haɗa sojoji, aka zo aka yaƙi yaƙen da aka yi. Daga cikin 'yan tawayen da suka yi wa Ali ɗan Abi Ɗalibu tawaye, ku lura fa, Ali ɗan Abi Ɗalibu shi yana da gaskiya a baya, amma ya yi tawaye? Ya yi tawaye? To amma shi haka aka dinka masa tawaye, aka dinka masa tawaye. Imamu Ali bai yi tawaye ba saboda ya san tawayen ba shi da amfani a al'ummar musulmi. Daga cikin wayanda suka yi masa tawaye, kasan dukkaninsu wato ainihin tsatsonsa ɗaya ko asalin kakannin ɗaya ne. To abin da ya haɗa Usman da Muawiya kenan. Sai Muawiya yana gwamna a wani gari, lokacin Usman ne aka naɗa shi gwamna. Sai ya ji labarin an kashe Usman, sai ya sa aka kawo masa rigar da aka kashe Usman da ita. Sai ya dinga yawo gari gari yana cewa wallahi kun ga rigar Usman, kun ga yadda aka yi wa ɗan uwana, to yanzu kuma an ce wai ana so na biyayya, to wallahi ba zan yi biyayya ba har sai an hukunta wa'yanda suka kashe Usman ɗin nan, har sai an kashe. Ga hujjar mu nan, wannan ita ce hujjar mu, ga rigar Sayyidina Usman an kashe mana shi kuma ba za mu yarda ba, Ali ne ya kashe mana shi. In ya ce ba shi ya kashe mana shi ba, ai akwai ire-iren waɗanda suka kashe shi a cikin mutanensa, to ya kore su mana ko ya kama sai ya musu hukunci. Me yasa ya bar su? Saboda haka shi ma yana da hannu a kashe Usman. Suka riƙe, har ma Larabawa suke ba da misali, suna cewa idan mutum ya samu wata 'yan hujja rarrauna ya raba kan musulmi, sai a ce ya riƙe rigar Usman. A wurin Larabawa sai su ce ya riƙe rigar Usman, ya samu wata 'yar hujja karama ya riƙe, ya yi tawaye da ita. Kuma sharaɗi ne in ana so a haɗa kai da su, to a kamo waɗanda suka kashe Usman a hukunta su. In ba haka ba har abada ba haɗin kai. Haka suka yi a ƙarshe wato ainihin Mu'awiya ya fito da mutanensa, Imam Ali ya fito da mutanensa, aka yi sahu a daidai irin wannan rana da muke ciki, wato 11 ga watan Safar. An gane ai ko? Shekara ta 37 in ba na manta ba. Aka to shine wannan ake cewa saffaini, wai yaƙin sahu guda biyu na muminai. Dan Allah wannan an yi adalci? Yaƙin Imamu Ali da ɗan tawaye, magana gaskiya ke ko ba haka ba? Mu'awiya ɗan tawaye ne, shi kuma Imamu Ali shi ne shugaban al'ummar musulmi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Aka zo aka fara gwamza yaƙi, sai da ya zamana an yi rugu-rugu da rundunar Usman, rundunar Mu'awiya, astaghfirullah, an yi rugu-rugu da rundunar Mu'awiya, wanda gurin yaƙin ma da rigar Usman suka zo suna ɗagawa suna cewa sai an ɗauki fansar Usman, ga rigar zara. Bayan an yi rugu-rugu da su, Wato ainihin sun an fatattake su, sun fita a guje.
UK kawai.
Sai wani ya ba su shawara ya ce kun san dabarar da za a yi? Aka ce a. Ya ce mun san mutumin nan Ali yana girmama Alkur'ani, to mu yi shela mu ce a koma zuwa ga Alkur'ani ba, mu ce a fasa yaƙin nan. Bayan an ci ku da yaƙi kuma, ba an ci ku da yaƙi ba, ko ce a fasa kuma. Suka soka Alkur'ani a cikin mashi, suka ɗaga, suka ce a koma zuwa ga littafin Allah, a koma zuwa ga littafin. Ita ma dabara ce, dabara ce suka yi, makirci ne suka kulla. Sai Imamu Ali ya ce musu, ah, wani littafin Allah kuma kuke kira zuwa gare shi? Ai ni ne littafin Allah mai magana, in ji Imamu Ali. Ya ce a inda gaske ne ku zo ku bi mu mana, ga littafin Allah kuna daga takardu ku ce littafin Allah, me kuke nufi? Suka ce eh, a zo a zauna a tattauna, ya yi shawara, ya yi hukunci a samu, in ba haka ba wallahi sai dai mu ba za mu yarda ba. To abin matsalar da aka samu, Cikin mutanen Imam Ali, wato sai aka samu waɗansu mutane waɗanda ashe ba suna sallama wa Imam Ali ba ne a cikin babba da ƙarami, a cikin fari da baki, a cikin abin da suka gane da abin da ba su gane ba. Ashe suna tare da Imam Ali, amma a wani gurin da ra'ayinsu. Imam Ali ya ce a ci gaba da yaƙi, a murƙushe su, in ya so kuma a tattauna daga bayan an kammala da su. Sai wasu suka ce, a gaskiya mu ba za mu bi ka a nan ba. Ya za mu bi ka a nan? Ai bai kamata mu maka biyayya a nan ba. Ya za ka ce da mu ana ji an san ce kuma littafin Allah sai mu gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. Ai kawai ake haka, haka ake jagoranci. Wannan dai gaskiya ba daidai ba ne. Mu sai gaskiya an ta kama ma sai mu juyo kanka mu yage ka. Kawai su ma sai suka yi Imam Ali tawaye, suka ce ba za a ce a'a, ina gaya muku ba haka ake. Waɗannan mutanen a ci gaba da yaƙin nan, kar a fasa. Ai mu gaskiya fi sabilillahi, ai mu ma ai muna da namu tunanin, ai muna da namu ra'ayi, ko shi ma muna da basiran mu. Haka ake, ai ko lokacin annabi ba haka ake. Saboda haka za ka za ka za ka. Shikenan. Imam Ali ya ce, to me kuke so yanzu? Suka ce eh, a zo a saurare su din, a koma littafin Allah. To shikenan, ku je da abin da za ku je a yi. Shikenan. Jagora ne akan abin da ka gane da abin da baka gane ba, kan abin da ka fahimta da wanda baka fahimta ba. Ka gane, haka ake bin jagora. Ba a bin jagora rara gefe ka ce kai ma kana da naka tunanin. In ma jagora ya ce kaza, ni a gani na ba haka ba ne, to a nan ba ma tare da shi. Baka da jagora malam, wallahi baka da jagora kai haka. Mu muna bin Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ne ido buɗe. Ba zan ce ido rufe ba, ko ba haka ba? Ma'ana duk abin da ya yi, da wanda muka gane da wanda ba mu gane ba, daga baya ma gane.
Insha Allah.
In ba mu gane ba ma. Kuma ni malam Zakzaky ma yana cewa kaza sai in ji na gane kawai. Kawai ka ji ka gane kawai. Yi maza ka ji ka gane kawai da ka ji ya faɗa abu. To wannan da wannan ake nasara. Wani daga cikin mutanen Sayyid Hassan Nasrallah yana cewa sirrin nasararsu shine suna yin bauta, ya ta'abbaduna. Wannan kalmar ce, ya ta'abbaduna, haka ya faɗa. Wani malami ne, babban malami ne cikin malamai na Lebanon, amma ɗan Hezbollah ne. Yace sirrin nasararsu suna yin bauta ne da umarnin Sayyid Hassan Nasrallah. Wato idan Sayyid Hassan Nasrallah ya ce a yi kaza, to shikenan. Shikenan kawai. Sai ƙoƙarin yi. Suna yin bauta da wannan umarnin ne. Ka gane ai? To ka ji yadda ake malamai kenan masu gane ilimi. To mu ma Allah ka kai mu wannan matsayin da za mu rinka yin bauta, wato ainihin da umarnin Allama Sayyid Ibrahim. Da mun ji an ce malam Zakzaky ya ce ai kaza, sai mu ce masha Allah. Kawai sai a ga muna rababin yi kawai. Amma an kaga jagora yana cewa ayi abu kaza, wani yana cewa to anya ko wannan magana anya ta fito daga jagora? Ka san fa jagora bai kamata a ce, to ai jagora yanzu ya za a yi? Kai, ni dai ina shakka wannan magana ma ta jagoran ce ko ba ta jagoran ba ce. Wai kuma ma shi jagora anya an masa bayanin gaskiya kuwa? Ai kai ta iya yiwa fa ana zuwa ana gaya masa maganganu ne ƙarya da gaskiya, shi kuma sai ya kama ya hau. Akwai masu faɗan wannan magana, sai kawai sai ya hau. Ko kuma kaji wasu na cewa ai abin da ya sa shi jagora dole ne a rinka tantancewa, don wani lokacin ma da yake tafiya, amma mace tana yin tasiri a kansa. Wasu malamai ne a Iran suka tambaye ni, sai na ce musu eh, haka ne, gaskiya ne. Na ce gaskiya ne. Na ce amma shi sa ai kuka ga duk abin da yake yin nasara, saboda mace tana tasiri a kansa. Suka ce me kake nufi? Kai kuma kake nufi haka? Na ce eh mana. Na ce ba ku ga manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyida Khadija ta yi tasiri a kansa ko ba ta yi ba? Har ma yake cewa wannan addinin bai kafu ba don dukiyar Sayyida Khadija ba. Ashe mace tana tasiri akan namiji kenan. Ba ku ga Imam Ali ba, Sayyida Fadima yar manzon Allah ta yi tasiri a kansa, matarsa, ko ba ta yi ba? To ai shi sa shi ma malam Zakzaky matarsa ta yi tasiri a kansa. Al'amarin yake haka, al'amarin yake lokacin kowane annabi.
Haka yake lokacin kowane imami, haka yake lokacin kowane mujaddidi mai tajdidi. In za ka bi, ka bi 100%. A nan nasarar take, a nan al'amarin yake. Daga baya ka gane in baka gane ba. Misalati ga Annabi da alayensa. Sau da yawa yakan ce shi yana kallon Malam Zakzaki ne ba kawai a matsayin uba ba, a matsayin jagora. Saboda haka yana so ne ya zama garkuwa ga jagoransa. Dan Allah, wannan ba koyarwa ce ya mana ba? Kuma ba yana faɗa ne kawai da baki ba. Abin da ya faru a waƙi'ar Kudus ta tabbatar da haka. Ka san bayan an tashi ne an gama komai, sai aka ba da labarin an kama waɗansu yan uwa. An gama muzaharar Kudus, sai aka ce ai an kama waɗansu yan uwa. Sai ce to ai sai mu koma kawai. Abin da fa ya faru kenan. Ya ce sai mu bar su kuma mu koma mu kwato su kawai. Ai a nan ya shahada. Ka gane ai ko? Ba kowane dan uwa ne zai iya wannan ba. A ce an gama program an tashi, sai a ce ai an kama wani da wane, sai ka ce to a koma a kwato su. Ko ba haka ba? Ka san za a ce to tunda an tashi shikenan dai an abun nan, insha Allah wannan kuma jarrabawar su ce ta mu dai shi wannan karan ba a jarrabe mu ba. Sai mutum ya ta gida, ko ba haka ba? Amma wancan abin da su sai da Ahmad suka yi shine daidai, shine koyarwa addinin Musulunci, shine koyarwa Malam Zakzaki. An muka yi wani abu ba wannan ba, to rauni ne yasa muka yi wannan abu. Kuma a shekarun baya ba mun sha irin wannan ba. Masu shekaru irin nawa a gwagwarmaya sun san wannan lokacin da idan aka kama 'yan uwa bisa zalunci, muke zuwa mu ce sai an sake su. Waƙi'ar da aka yi ta Sokoto, wadda aka rufe su malam, shiga kurkuku su malam na farko, ai wasu 'yan uwa aka kama aka je aka rufe su malam, suka yi muzahara, suka je police station nan, suka ce sai an sake su. Aka dinka an tetiya gas, aka kakkama wa'anda aka kama. Koyarwa harka ne wannan malam. Idan ba ma yi yanzu, rauni muka yi. Muna fatan Allah ya karfafe mu kuma. Sai da sai da Ahmad babu shakka samfuri ne ga 'yan gwagwarmaya, samfuri ne gare su. Sai in ce kai ku saurara, samfuri ne gare mu kafin ku, ko ba haka ba? Saboda haka wannan kalmar da 'yan jeshi sai da Ahmad suke yi ta kowa da kowa ce, ba ta su ce su su kaɗai ba. Wanda suke cewa ya Aba Ahmad kulluna, ya Aba Ahmad
kulluna Ahmad,
ya Aba Ahmad
kulluna Ahmad.
To wannan kalmar tana nufin cewa wato muna yi wa Allama sai da Ibrahim Zakzaki alkawari ne cewa kamar inda sai da Ahmad ya tsaya kyam wajen kare shi, to mu ma ga mu, mu ma mun tsaya kyam, sai dai a yi mana yadda aka yi wa sai da Ahmad. Muna cewa Allama sai da Zakzaki, ka rasa Ahmad guda ɗaya, yanzu ga miliyoyin Ahmad, muna tare da kai. Muna cewa ne, menene mahangar Malam Zakzaki dangane da mutuwa? Ka sani ko baka sani ba? Ko in gaya maka? Bari in gaya mana. Ka san mutuwa, masu iya magana suna cewa mutuwa dole, ko ba haka ake cewa ba? Mutuwa dole. To mutuwa gaskiya dole ce. Shi yasa ma an ka zo a wato shika-shikan Musulunci ba a cewa wata umini bil mauti, ko ba haka ba? Shika-shikan Musulunci ba akwai irin shahadatu Allah ilaha illallah ba wa anna Muhammadar rasulullahi? To amma akwai wa annal mauta? Akwai a shika-shikan imani ma da ake cewa ka yi imani da alkiyama, ka yi imani da kaza aljanna, ka yi imani da wuta. Akwai cewa kuma ka yi imani da mutuwa, wa ashhadu anni sawfa amutu. Saboda ka ba a wani neman cewa wai sai ka yarda wai mutuwa gaskiya ce. Ka zauna kaka yarda gaskiya din ce, tana nan za ta zo ta tabbatar maka da cewa ita da kanta za ta tabbatar maka da haka. Mutuwa shine ruhin dan adam ya fita daga jikinsa, sai ya koma wata rayuwa ba irin wannan rayuwar da muke yi ba. An gane aiko? Shine ake cewa mutuwa. Mutuwa ba ƙarshe ba ne. Sau da yawa mutane suna cewa an mutum ya mutu sai a ce ai ƙarshensa ya zo, ƙarshensa ya zo, ya mutu. Wallahi wannan magana kuskure ce. Dan mutumin da ya mutu sai dai ka ce farkonsa ya zo, ya mutu kuma farkonsa ya zo. Ko za ka ce ƙarshensa ya zo? Farkonsa ne ya zo, ba ƙarshensa ba. Saboda yanzu ya fara wata rayuwa ne. Rayuwar da ya fara, idan daɗi ne to a sannan ake shan daɗi, idan wahala ce to a sannan ake shan wahala.
Idan ka rayu a duniya shekara 100, to yanzu za ka je can ka rayu shekara miliyan ne. Dan Allah, wace ce rayuwa ta hakika? Wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamuna. To in haka ne, me yasa mutane suke tsoron mutuwa? Me yasa mutane suke tsoron mutuwa? Ina yi mana magana ne fa dangane da mahangar Malam Zakzaki dangane da mutuwa. Abinda isa mutane suke tsoron mutuwa, kuma mutane suna da gaskiya, mutuwan nan abin tsoro ce. Ganin mutuwa, muna da lakanin mutuwa wanda Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ya bamu. Dan Allah, wanda ya san shi ba masoyin Muhammadu Rasulullahi bane a gurin nan, to ya toshe kunnensa kan ma in faɗi maganin nan, in faɗi lakanin nan, ya je ya kwafa ya rinka amfani da shi. Akwai wanda ba masoyin manzon Allah bane? To idan dukkaninmu masoyan manzon Allah ne, a bani tukuici ta hanyar ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Gaskiya ne, mutuwa abin tsoro ce, amma an kana da maganinta, wallahi ba za ka ji tsoronta ba. Mutuwa abin tsoro ce saboda wato ainihin mutuwa tana da raɗaɗi. Wajen fitar rai akwai zafi, akwai zafi, akwai raɗaɗi. Ka gane ai, kullu nafsin za mala'iku ne. To sai ka fara ganin rayuka wa'anda da baka ganin su, wa'anda suka mutu ne da waye da waye, sai ka fara ganin su. Nan mutane masu jinya ka sun ga idan ka a buɗe kawai kayi garau, suna cewa sannu sannu baba, ko sannu mai gida, ko ina kai baka san kai ka tafi wata duniyar ma, kana kallon halittu daban-daban. Wannan baƙutan da zaka shiga yana sawa mutane su ji tsoron mutuwa, domin ta iya yiwa kyakkyawan halittu ne za su kewaye ka, kuma ta iya yiwa munanan halittu ne za su kewaye ka. Allah ya kiyashe mu. Mutuwa ana tsoronta saboda kwanciyar kabari. Kabarin nan, kaga rayuwar barzahu, kaga rayuwar barzahu bala'i ce, saboda akwai yiwuwar kabarinka ya zama wato ainihin an buɗo maka tagar gidan aljanna, sai ya zama ɗaki daga cikin ɗakunan aljanna, ko kuma a buɗo maka taga daga gidan wuta, sai ya zama ɗaki daga cikin ɗakunan gidan wuta. Allah ya kiyashe mu. To wannan yana sa a ji tsoron mutuwa. Daga cikin abin da yake sa a ji tsoron mutuwa akwai tambayar kabari. Mala'iku ne za su zo, la ilaha illallah kenan. Ka ce salli ala Muhammadin, ka ce ashhadu anna Muhammadin rasulullahi kenan. Ka ce wa ala ali Muhammadin, ka ce na yarda da duk jagoran da Allah ya kafa tun daga imami na farko har zuwa na ƙarshe. To dan Allah, wace tambaya ce ta rage? Duk ba ka hada ba kuma? To da Allah mu ƙara salati ga Annabi da alayensa. Da matsala, mutuwa tana da matsala. Wai ma mutum ya san a me zai cika? Domin ta iya yiwa mutum kaga yana rayuwa akan addini, sai ya zo ƙarshe ya cika da wani abu. Dan Allah, ba abin tsoro wannan? Allah ya kiyashe mu. Haka nan siraɗi yana da abin tsoro, domin akwai yiwuwar mutum kafin a je gurin hisabi, in ma yana takamar abin kirki, ya zo shallake siraɗi ya faɗa. Haka nan akwai yiwuwar a je a auna a mizani, a ganka cike da kyawawan ayyuka, ka yi kyawawan ayyuka da yawa, amma kuma ka cuci wancan, ka zalunci wancan, ka yi gibar wancan, ka yi wa wancan sharri ko kage. Sai a zo a rinka ɗiba ana biyan mutane, ana ɗiba ana biyan mutane, ana ɗiba ana biyan mutane. Ɗan uwa, har da bashi fa, mu yi ƙoƙari mu rabu da bashi. Ko ba kwa son su? Idan amsar A ne, to ku tafiya ku aljanna, kun sha ruwa ta sha. Ita ce dama tambayar da za a yi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Za a ce a mai da mutum tafi wuta, bai cancanci wannan gidan ba, domin gidan na Muhammadu Rasulullahi, na 'ya'yan Muhammadu Rasulullahi ne. Kai ma tafi ka nemi gidan ubanka idan akwai. Magana kenan kawai. To saboda haka mutuwa matsala ce, mutuwa bala'i ne, mutuwa wato ainihin jarrabawa ce ga ɗan adam. Amma ba na ba ku labarin maganinta ba, kamar yadda Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ya bamu? Ba na ba ku lakaninta ba? Ba na ba ku asirin kaucewa mutuwa ba? To shine ka samu shahada fi sabilillah.
اللهم صل على محمد وآل
Duk wanda ya samu shahada fi sabilillah, to ya kauce wa duk waɗannan matakan da nake faɗa. Ka gane ai, Ya yi clearance tun daga duniya. Saboda haka su ne waɗanda Allah Ta'ala ya ce kafin a gama cire ransu, Allah Ta'ala kamar yadda ya faɗa mana a cikin Alkur'ani cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah, wa'anda suka ce Allah ne ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka yi muqawama, ko in ce gwagwarmaya, duk ɗaya ne yayi. Istaqamu daga qama ya qumu, muqawama kenan. Wato waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu sannan suka yi muqawama, dan ku fi ganewa sosai, ka gane ai. To idan aka shahadantar da su, aka raunata su, suka faɗi akan kwalta, mu muna ganin su muna cewa Allah sarki, wani an harbe shi ga can a kwance, ko an sare shi ga can a kwance. To mala'iku sun kewaye shi, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, sai mala'iku su sauka su kewaye mutum, ka gane ai. Allah ta khafu, suna cewa kar ka ji tsoro, wala ta hazanu, kar ka firgita. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, ai a duniya ma da ku muke gwagwarmaya. Ai duk inda ake zuwa muzahara da ku muke tafiya, in ana program da ku ake. Yanzu ma suna nan gurin, muna tare da su. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa fil akhirah, to kuma a lahira ma mu ne abokan ku, kai baka da wata matsala. Mu za mu yi ma clearance da batun kabari, da batun siradi, da batun mizani, da batun shiga aljanna, muna tare da kai, baka da matsala. Saboda haka shahada ita ce maganin mutuwa. Allah Ta'ala ka arzuta mu da shahada. Yan uwa masu girma, tattakin arba'ina ya zo.
Albin Nasiri yansurna.
Wannan kwanakin ne iyalan gidan manzon Allah suka koma filin Karbala. Daidai wa'annan kwanakin ne Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya je filin Karbala. Saboda haka an keɓanci wannan kwana na 40 bayan waƙi'an Karbala da wato abubuwa da yawa, daga ciki har da ziyarar Imam Hussein. To wannan shekarar da muke ciki, wannan shekarar da muke ciki, su Yahudawan duniya, kafiran duniya da azzaluman duniya da ƙasar Saudiya sun sha alwashin ba za a yi ba. Alwashin da suka sha kenan. Suna nan suna ta kulle-kulle, sun sa yaransu suna ta wato kulle-kulle, suna ta zanga-zangogi cewa ba za a yi wato ainihin arba'ina ba. Su kuma malamanmu waɗanda su ma sun san sirrin mutuwa, su ba su ne mana barazana da mutuwa ba ne? To malaman Jafariya kusan ittifaƙan ba wani saɓani, suka ce ko me zai faru, lan natruka Karbala, wato ba za mu taɓa fasa yin tattaki ba. Abinda malamai suka ce kenan. Wato mun san za su iya zuwa a su yi ruwan bama-bamai, za su iya dasa bama-bamai a ƙasa, za su iya zuwa da yaransu su buɗe wuta, amma tattaki ba fashi. Wannan shine abin da malamai na duniya suka ce, ko me zai faru ba za a fasa ba. Wato saboda haka muna ƙara ƙarfafar 'yan uwa, wanda ya samu dama ya ci, wanda ya samu dama ya tafi arba'ina a yi da shi. In Allah ya arzuta ka, ka zama shahidin gaban Imamu Hussein. Mun samu labari an ce waɗansu 'yan uwa har sun je iyakon na Iraki, wai wasu mas'ulai a Iraki suka ce ba za su wuce ba, wai ana tausaya musu saboda ba a san abin da zai faru ba, akwai barazana, akwai waye, amma an ce an warware wannan matsalar. Saboda 'yan uwan ne suka ce, ah, me kuke ji mana tsoro? Suka ce ai kun san ƙasar ba lafiya, akwai yiwuwar Amerika ta kawo hari. Saboda har shi Trump ya ce ma wai ya ba da awa 24, wai in ba wai taune da muka zo nema ke. Ai mun tawo daga ƙasan mu ne dama neman wannan abin da kuke. Ai mu mun saba dama, malamin mu ya ba mu maganin mutuwa. Saboda haka mun zo nan gurin ne saboda mu ɗabbaka wannan maganin. Shahadan muka zo nema dama. Saboda haka ku gafara, ku ban mu mu wuce mu je mu nemi shahada inda ake neman ta. To wanda bai samu dama zuwa Iraki ba fa, to muna nan kullu yaumin wa kullu ardin. Saboda haka muna nan daram, a nan ne za mu yi tattakin mu. Kuma 'yan uwa masu girma, ku shirya zuwa Abuja, saboda tattakin Abuja ya fi dacewa da koyarwar jagora. Tattakin Abuja ya fi dacewa wato ainihin da cewa ita ce Karbala, ko ba haka ba? Tattakin Abuja ya fi lada, tattakin Abuja ya fi lagwada, tattakin Abuja ya fi kusa da samun maganin mutuwa, wato shahada kenan. Kullu yaumin wa kullu ardin. Saboda haka wato ainihin mu yi gagarumin shiri. Mun san cewa wayannan mutanen za su iya kashe mu, amma dan Allah suna da wani abin ba kisa ba?
In suna da shi su gaya mana. Ba su da abin da ya
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات من الذلة، لبيك يا
Bari mu ba.